Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, kana ƙoƙari wajen tunatarwa akan matsalolin da suka shafi ƙungiyoyi, musamman Shi'a
Ba sai ya ce haka ba, yayi kawai tambaya kai tsaye.
da ɗariƙa. Amma kuma na ga malam kai ne na farko a malamai da ka goyi bayan malamin da ya ba da fatawa akan cewa mace za ta iya zina idan ta shiga lalura.
To ba haka ya faɗa ba ko ba haka maganar take ba, ku riƙa yi wa mutane adalci. Kullum ina faɗin wannan, dan mutum yana ɗariƙa bai nuna ba zan masa adalci. An fahimta? Saboda ina izala yana ɗariƙa. In ya faɗi magana ba haka ya faɗa ba ko maganarsa tana da wajen. Idan a gidan karatu abin da ya faɗa akwai shi a gidan ilimi. To amma ɗan ɗariƙa ne faɗa ko a'a ɗan izala ne faɗa, sai ɗan ɗariƙa fito ce san ba wannan magana, ko ɗan izala fito ce san ba wannan magana, kaga abin bi kai ka zalunce shi, ka zalunce ni. Muna gane wannan? Wancan qadiyya ce da bana so in dawo da ita domin ta wuce. Karatu yake yi yayi wata magana, sai aka yanke magana, kuma dama akwai adawa a gida. Na faɗi wannan kuma na maimaita ko zan da faɗi wannan. Adawa da an saba yi tsakanin bambancin ƙungiya, da haka sai aka yi kanshi. Maganganun da ya yi atata ka ce haram. Ana ganewa ne. In dai magana ake, maganganun da Dr. Ahmad Gumi yake yi a shiru sun fi na makalin. Ana ganewa domin shi wannan akan aƙida yake magana. A zo a haɗa kai da yan shi'a ko satin nan ya faɗa, yau bai fi kwana biyu ko uku. Bai yiwuwa mutum na zagin Abubakar ba haɗa kai da shi, addininsa daban namu daban. Bai yiwuwa mutum na zagin Umar ba haɗa kai da shi. Sai inda ka kai da sa haɗin kai akwai da haɗin kai ba zai yi ba. Sai dai in ya bari, in ya yarda ya bari za mu haɗa. In bai bari ba, to akwai maganganun da yake munana ko da ɗan gidan Shehu Gumi ne ba zai yi mu kare shi. Saboda addini ake yi, ba addinin ba na gidansu ba ne, addini na Allah ne. Akwai inda in aka ce me za ka faɗi a kansa, za ka mai adalci, mutum ne mai gudun duniya kamar mahaifinsa, amma tsakani ga Allah abubuwan da yake ɓantarowa addini, ya duba hadisan manzo Allah ce kamar buhun yashi ne da ɗan tsakuwa, buhun yashi ne akwai shinkafa a ciki. Wato ɗan shinkafa za a ɗan tsakura hadisan manzo Allah ba ki haka maganganunsa babu daɗi, musamman ta fuskar sunnar annabi da yadda yake mata ta'annuti. Amma mutane sun yi shiru saboda wannan dan gidan malami. Shi kuma wancan ba dan gidan kowa ba ne, haka ake addini. Haka ake yi. Idan ba mu daina wannan abu ba, za mu daɗe al'amuran mu ba su gyaru ba. Wannan mutum abin da ya faɗa tun da ana iya ganin shi a ce kai ka faɗi kaza, magana ya akan mace mai jin yunwa, wanda yunwa ya kai zai kashe ta, tana iya yin zina ta ci abinci. Ya ce za ta iya yin zina ta ci abinci in dai yunwa zai kashe ta. Sai a tambayi malamai wannan magana da ya faɗa ba ta a karatu, shi ya fara kaganta ko akwai waɗanda sun taɓa yi kafin sa, ko ba haka ba? Kuma me yasa wani karatu yake yi har ya ba da wannan misali? In ka datsa iya wannan wurin ka yaɗa sauran baya da ba a ji ba, ai ba za a yi masa adalci ba, saboda yana ɗariƙa. To shi ne a wannan shi ne ban yadda da wannan tsarin. Ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, ni ba na yin ɗariƙa shi, in aka zo inda zan masa adalci, zan masa adalci. Sannan idan kuma ɗan izala ne ya faɗo abin da ba haka ba ne, za mu ce ba haka ba ne. Yawwa, saboda addini ba wani ba ne mana alfarma muka shigo musulunci nan. Sunnan nan ba wani mana alfarma muka shigo ba, a'a. Addini na Allah ne, sunna kuma ta manzon mu ce Annabi Muhammad. Wanda ya yi riko da ita shine na Allah, shine na Annabi. Wanda ya sake da ita ba shine na Allah ba, ba shine na Annabi ba. Wannan shine yadda abu yake. Don haka wannan abin da kuke gani cewa an kare shi, ba kare shi ake ba. Ana hana mu ne yin ta'annuti wa ta'assubanci na kungiyanci. Wannan matsalar kungiyancin akwai matsala ce babba. Akwai waɗanda za a iya haɗuwa da su, na faɗi wannan a karatu ban san iyaka ba. Kamar ƴan ɗariƙu, na ce akwai inda za a iya tafiya tare. Misali, duk ɗan ɗariƙa ya yarda da Ƙur'ani cikakke. Haka ne? Ƙur'ani ba ɗaya ke ko? To su ɗan shi'a Ƙur'anin ba ɗaya ba ne. Wannan magana da nake gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan shi'an gaske bai yarda da wannan Ƙur'ani nan ba. Wallahi azim. Suna da mushaf Fatima, suna da mushaf Ali da sauran masahif. Da haka Qur'anin su aya 17,000 ne. To tun farko mun raba Qur'ani. To yanzu muna tafiya mu dan izala, dan dariƙa, dan shi'a.
Wannan Qur'anin mu ɗaya, wannan nashi daban, kaga tun nan mun rabu. Ana ganewa ai a kiran sallah irin kiran sallar su daban namu daban. A iqama irin tasu daban namu daban. A kalmar shahada tasu daban namu daban. Domin a kalmar shahadar shiga musulunci a addinin Shi'a sai ka ce wa ashhadu anna Abubakar kafir, Umar kafir, Usman kafir, wa Aisha wa Hafsa kuma duk suna cikin wuta. Muna da videos, ba video ba, muna da audios, muna da littattafansu, muna da karatun malamansu, ba da ka muke yi ba. Duk majalisin ɗariƙa da kaje ana karanta Ishmawi, Izziya, Risala da sauransu. Kuma 'yan ɗariƙa suna masallaci kamar da 'yan izala suke. Suna sallah raka'a huɗu. Kaifiyar sallar 'yan izala da 'yan ɗariƙa duka ɗaya ne. Sai dai bambanci in wani ya zo ya salatul fati wani bai yi. Amma kaifiyar sallar raka'a huɗu, to su 'yan shi'a yanayin sallar tasu daban ne da ta musulmi. An fahimci bambanci? Don haka waɗannan za a iya haɗuwa a abubuwa da yawa. Shi yasa in aka zo taron Supreme Council, duk ƙungiyoyin izala ne ta gabas da ta yamma, ɗariƙa, ƙadiriyya, Tijjaniya, wane ne duk ga su nan, amma ba ka ganin shi'a. Babu su. Supreme Council na shari'a. Ana gane domin su ba su yarda da musuluncin kowa ba. To ya za a tafi tare? Akwai mutumin da ba za a iya tafiya tare ba, amma akwai mutumin da ba wai za a iya tafiya tare ba, ana ma tafiya tare. Kuma ana bin juna sallah ga wanda yake so ya bi sallah. Na taɓa yin wannan magana aka yi wuce. Ai ba munafunci ya kamata yi. Idan sallah ta kama na masallacin Juma'a na dariƙa ina sallah, dan ba ni da itikadin cewa kafirai ne. Amma dan shi'a ko ya tuba ban bin shi sallah, dan gani nake kare yake. Matsalar ke, ko da ya tuba in ya shiga gaba ya dai sallar sa ita ba dan kila taqiya yake, domin su taqiya rukuni ne a shi'a. Munafunci kenan. Yawa shi yasa dan shi'a yana sallah, in dai dan shi'a ne in ya gama sallah sai kaga ya haka. Allah ya tsine wa Abubakar, Allah ya tsine wa Umar. Kai ni ba in ka cewa akan Abubakar ni ina yake shi. Matsalar kenan, wato ba na da ban da sauƙi akan mai cin mutuncin sahabbai. Ba da za a haɗu da shi. Da haka in dai ni ne ba ni dan shi'a ba abin da zai haɗa da shi tun daga duniya lahira. Amma ɗan ɗariƙa ina da sassauci a kansa babu ko shakka. Yauwa ba na ƙungiyarsa, amma akwai abin da muke haɗuwa tun da muna haɗuwa wurin tarukan addini, mu ci abinci tare, mu bi juna sallah, ana haɗuwa a lokacin aikin hajji da manyan malamai, muna gani suna bin juna sallah, amma ba haɗuwa da asalin ma 'yan shi'a ba su cika zuwa aikin hajji ba. Yanzu wannan azumin da ake ba daidai muke da su. Komi nasu bai tafiya daidai. Komi nasu ba daidai ba ne. Haka abin da mu muke faɗa shi ne, shi wannan limamin National Mosque, limanci ne Allah ya bashi. Ni ban da wata alaƙa da shi ta kurkusa, amma ba shi ba ba waninsa ba. Duk wanda ya faɗi wata magana da akwai ta a gidan karatu kuma abin da ya faɗa ko yana da wani dalili nasa ko ana iya bashi uzuri, to ni zan bashi uzuri. Ba na goyi bayan sa dan yayi fatawar mata za ta yi zina ta ci abinci kama ya kudu cewa za ta iya ba ta kanta a ba ta abincin da za ta ci. Wannan magana ma da ya faɗa, ya faɗa abin da yake faruwa ne. Tunda already ai abin ba yana faruwa. Ka je IDP camp ka sha labari. Nawa aka samu? Report nawa ya fita? Yara nawa aka yi ciki? IDP camp sai an ba su abin nan. Duk dai a shiru kawai. In dai za a bankaɗo abin, ai abu ne wannan magana da kuke ganin ta. Wasu mutane ba sa so a zauna lafiya. Na so in amsa maka ne ba ra'ayina ba ne, ka ji da ra'ayina yake dan ka sani. Yawwa. Yawwa, in ka san inda nake ka san mutum ka san ce. Ni ba na jin zafin ɗan ɗariƙa can can tsanani gaskiya. Iya fahimtar take. Amma ɗan shi'a ba ni ƙaunar gani shi. Wannan shine magana. Kuma dalili na na ƙiyayya da shi bai yiwuwa a ce uwanka mutum ya kirkice amma matar manzon Allah mutum ya kirki ba. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake wallahi. Ba za mu yadda da wannan abu ba. Wanda za mu zauna da shi inuwa ɗaya yana zagin matar manzon Allah. Wallahi ƙarya yake wallahi. Yawwa, dole ne mu tsine ma albarka. Idan ta kama a buga a buga. Saboda ni a wasu lokuta Kirista da bai zagi matan annabi ba ya fi mun shi'a. Da shi bai zagi matan annabi cewa ya shi Jesus yake bi da zai bi Jesus shi ta suka haɗu. Yawwa, amma kai da kake duba matar annabi, kai kana da mata mutum mai kirki, uwarka mutum mai kirki, kanwarka mutum mai kirki.
Amma matan annabi su ne mutanen farko. Kuma wanda Qur'ani ya sauka, shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ci gaba da zagin Aisha yana ganin ta a matsayin mazinaciya bayan ayoyin suratul Nur, wannan mutum kafiri ne. A ƙarƙashin ayar nan Muhammadu Rasulullah zuwa ƙarshe, Imam Malik ya ce tunda an ce ni ya gina bihul kufar, wannan ya gwada ma duk mai jin haushin sahabi kafiri ne. Ai ba mu ne muka fara faɗi ba, duk mai jin haushin sahabi, almajiran annabi, wannan mutum kafiri ne. Yawwa, don haka ko da ɗan shi'a ka ga ya zo sallah masallacin ka, ka sa ido ka tabbatar da fita lafiya. Bare ya zo tsuguna zai karanta maka wani abu a masallaci, ba za a daɗe ba zai rubuta masallacin. Kuma zagin nan da suke saraha, idan ta kama za mu kawo bidiyo mu sa muku ku ji sauti kuma ku gani. Sai a kawo inda ke da ƙasa ya ba a gardama mai, ba a gardama kokowa. So bai yiwuwa. Yawwa, su kuma yan dariƙa abubuwa da yawa mai da su ba, ku mai da salatul fati ba. Ka je ka salatul fati ka kai kadai. Ba mai da ita ba, ba mai da farin kyalle ba, ba mai da maulidi ba, akwai abin da ba mai da shi ba da. Amma wannan bai hana in mun tashi magana da maka adalci a daidai inda za mu maka adalci. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mahaifiyata ce ba ta da lafiya kuma jikinta ya tsananta har ya kai ga tana dogon suma a cikin watan Ramadan. Yaya za a yi da azuminta? Za ta ciyar ne ko kuma za a bari sai ta samu lafiya ta biya?
To, ya danganta da shekarunta. Idan shekarun ana ganin sun riga sun yi yawa, to a sa ta kawai cikin masu ciyarwa. Idan kuma shekarun ana ganin da sauran kwarin da rashin lafiya ne, to idan ta samu sauƙi sai ta rama. Allah ya ba ta lafiya. Kuma sa ta fara.
Malam, yanzu kamar idan shekarun ya wuce 70.
Shekara da ta wuce 65 ba lallai ba da mutum ya iya yin azumi. Dan ya danganta shekaru da suka zo mutum. Wani girma na zuwa da rashin lafiya, wani kuma girma na zuwa da lafiya. Ana ganewa, wani za a ga shekarunsa misali ya danganta da wahala da mutum ya sha a rayuwa. Yanzu akwai tsaranka da za ka je gani a ƙauye sai ga kamar ya haife ka, saboda ƙila yana shan wahala. So kaga ba ɗaya ba ne da wanda kuma shi ba bai sha wahala ba. So za a ga kowane da yadda tsufa yake zuwa masa. Idan an auna an ga shekarun nata sun kai da ba ta tun da ƙara gaba ake ba baya za ta ba. To sai a sa ta cikin layin wanda za su riƙa ciyarwa kuma shi kenan. In kuma an ga za ta iya samun sauƙi ta rama, to in kuma Allah ya karɓi rayuwarta a irin wannan yanayin sai ya yi ta salama mata. Shi kenan. Wato shi addini sauƙi gare shi. Ana gane ba? Sauƙi gare shi. Akwai sauran?
Eh, na ƙarshe kawai neman taimako yake na addu'a.
Na. To muna roƙon Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Kuma Allah ya biya mana